Hello, assalamu alaikum. Sunana Hafsat Shehu, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina kira ga duk wanda yake son a tallata masa hajarsa, kamfaninnika, motoci, kai etc. Duk wanda yake son talla zai iya neman mu a shafinmu na Gwammaja Entertainment ko kuma ya nemi Hafsat Shehu 1 a Instagram. Thank you very much. Number waya kuma za mu samu ku daga ƙasa.
Mai talla kuma shi ke da riba ko?
Insha Allah.
Kar ka raina sana'a ka koya.
Ko mun kankantar ta.
Yau duk girman ta gaya mana.
Muna jiran ku. Thank you.
Allah sarki, rayuwa kenan. Mun fara nuna muku wannan bidiyo na tsohuwar jaruma Hafsa Shehu ne domin wanda bai santa ba ya santa, wanda kuma ya daɗe bai ganta ba ya ganta. Ita dai tsohuwar jaruma Hafsa Shehu an haife ta ne a ranar 28 ga watan Nuwamba, yayin da shi kuma marigayi Ahmad S. Nuhu, wato mijinta na farko, aka haife shi a ranar 15 ga watan Fabrairu shekarar 1976.
Ta lallai na ci gari tun farkon.
Jarumar dai ta taka muhimmiyar rawa a fina-finai masu tarin yawa a shekarun baya, kuma mafi yawancin fina-finan ta yi su ne tare da marigayin mijin nata Ahmad S. Nuhu, inda daga nan soyayya ta shiga tsakaninsu har ta kai su ga yin aure.
Ba zuciyata da ke ta saba, rayuwata ta zama.
Tun bayan rasuwar jarumin, Hafsa ta tarkata harkar fim ta ajiye a gefe, inda ta mayar da hankali kan harkar kasuwancinta. Daga bisani kuma ta sake aure, sai dai kuma auren bai ɗore ba. Wato a zahirin gaskiya, tun farkon kafuwar masana'antar Kannywood har zuwa yanzu babu wata soyayya mai zafi da aka taɓa yi tsakanin jarumi da jaruma kamar soyayyar marigayi Ahmad S. Nuhu da Hafsa Shehu. Saboda a wancan lokacin masu shirya fina-finai sun fuskanci wani sabon al'amari wanda kuma har yau abin bai sake faruwa akan wasu jaruman ba. Abin kuma shine, matuƙar za ka shirya fim kuma ka gayyato Hafsa Shehu a matsayin jarumar fim ɗin, to ya zama dole ka gayyato marigayi Ahmad S. Nuhu ya fito a matsayin jarumin fim ɗin, domin ba za ta taɓa taka rawar soyayya da wani ba in ba Ahmad ba. Kamar yadda dama ita kanta soyayyar tasu tun farko ta ɗauko asali ne a sanadin fitowa tare da suke yi a cikin fina-finai, kuma har sai da ta kai babu jaruman da za ka haɗa su a fim ka samu gagarumin kuɗi kamar Hafsa da marigayi Ahmad. Sai dai za mu iya cewa jarumi Adam A. Zango ya ɗanyi gadon wani ɓangare kaɗan na irin farin jinin marigayi na mata jarumai su mato akan jarumi a sanadin fitowa a fim tare, domin su Nafisa Abdullahi, Fati Washa, Asma'u Nas da sauransu duk sun taɓa matowa akan Adam A. Zango a sanadin fitowa tare a cikin fim.
Kin fi son haske an sa gasa ke kika ci.
Bari mu dawo kan maganar ta auren Hafsa Shehu. A lokacin da marigayi Ahmad S. Nuhu ya rasu, mutane da dama sun yanke hukuncin cewa ai tsakanin Hafsa Shehu da yin wani aure kuma sai dai a lahira. La'akari da suka yi da irin tsantsar soyayyar da ta wakana tsakaninta da marigayin.
Akan mai sona.
Kuma bayan rasuwar ta Ahmad, sai da Hafsa ta yi kamar za ta tabbatar da wannan hasashe da mutanen suka yi, saboda ta ɗauki tsawon lokaci ba tare da tana maganar yin wani auren ba.
Ita muka yo hanyar aure.
Amma dai daga bisani kuma ta yi auren, sai dai auren babu inda ya je, don ba su wani daɗe da mijin nata ba, auren ya mutu.
Duk tsanani zan jure dukan
Wata majiya ta bayyana cewa Hafsa ta nuna sha'awarta ta dawowa harkar fim, amma jarumi Ali Nuhu ya ba ta shawarar kada ta dawo, inda kuma ta ɗauki wannan shawara tasa ta haƙura. Sai dai kuma daga baya Hafsan ta canza shawara, inda aka ga hotonta a fastar wani fim ɗin Adam A. Zango mai suna Basaja Sabon Labari.
Ya mai sona.
Jaruma Hafsa Shehu ta koka akan zaman zawarcin da take yi ya ishe ta, inda har ma take faɗa cewa haƙiƙa zawarci bala'i ne, idan mace tana zawarci takan shiga halin ni'yasu, darajar ta da kimar targuwa suke, duk inda kace bazawara ce mace to sai kaga ana kaffa kaffa da ita.
So halitta ne, so ibada.
Hafsa ta ci gaba da cewa zaman zawarci yana da ɗaci da ƙuna da kuma cin rai. Akwai abubuwa da yawa na ɓacin rai wanda ba zan iya faɗa ba.
Ne, so makaho ne.
To yanzu dai jarumar ta kuma yin wani sabon aure kuma na bazata, domin kuwa ba kowa ne ya san da maganar auren nata ba.
Bari mu ga gurin bikin na tsohuwar jarumar domin za mu yi wata magana a kai.
Masu ɗauke ɗauken wancan nan, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri a bani a lokacin nan. A ina ne ga yanda ake amarya ke nake son gani a tsakiyar wannan fili. Amarya ƙarfi cikin wannan fili, Allah tsakiya, Allah sarki, das gabas, Allah sarki. Yawa. Dan Allah dan Annabi a bani a ran filin nan dan Allah. A bani a ran filin nan dan Allah dan Annabi. Mai zuciya ke ga biki ba mai zuciya ba, ko ba haka ba ne?
Zan miki gata.
Allah sarki. Idan kuka duba wannan gurin za ku ga cewa a yanzu babu wata jaruma a Kannywood da za ta yi wani taron biki ko suna ko murnar ƙara shekara a irin wannan gurin. To sai dai kuma shi aure har kullum albarkarsa ake nema ba ƙyalƙyali da nuna ƙarya ba, shi yasa Hafsa muna miki fatan wannan aure da kika yi kin yi shi kenan har ƙarshen rayuwa. Da fatan Allah ya sa albarka a ciki ya kawo zuri'a ɗayyaba, shi kuma Ahmad Allah ya ji kansa ya masa rahama, ya yafe masa kurakuransa, ya sa aljanna ce makoma a gare shi da dukkan sauran musulmi baki ɗaya. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ma jarridin bismillahi allazi la yadurru ma ismi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim. Kafa uku magariba da asubahi Allah zai yafe ma dukkanin zunubai.
Alhamdulillah, ku danna subscribe a tashar taku ta Kundin Shahara. Mun gode.